Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Da haka in annoba ta sauka a gari, kamar da muka taɓa faɗa, shine ka'ida shine ba a fita garin. Saboda mene? Tsoron mutuwa, cewa in ka gudu ba za ka mutu ba a can wajen, ka iya kana kan hanyar ka mutu kai ma. Sannan kuma ba daidai ba ne ka shiga. Dalilin ko shine kar ka shiga wani farka ce ka kuma kana zargin da ka sani, kana zargin kaddara cewa da ka san da kai wa Allah wayo, ai da baka zo ba, da fa ta kama ka ba. Gudun wannan zargi sai aka ce to kar ka shiga din. Wannan shine tsarin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma a je a yi addu'o'i, a roƙi Allah gafara, a ɗauki kuma mejo na maganin da aka bayar. Idan har ta yi zafi, in akwai tudu a garin ko da kwari, sai a koma tuddai a tsakiyar gari din. Ina fatan fahimta, kamar da faru a wani lokaci can da abin nan wake suna Amr bin As, lokacin yana Sham, an taɓa yin haka. Ƙarshe ce duk mutane su ba cikin gari su koma ina tudu tudu. Sai da ta gama wurare ke gari, ta gama cin kanta annobar, sannan sun aka sako aka ci gaba da rayuwa. Ina fata an fahimci wannan abu. To azaba ce Allah ke ɗauka, ko da an san dalilinta a ilmance, a ce dalili kaza, kamar da corona ta faɗo ɗin nan, duk da akwai exaggeration a game da corona, kun fahimta, amma gaskiya ne akwai ta ɗin, amma an zuguguta ta, an bata abin nan ƙarfin abin da ya wuce ta, cewa shikenan duk za a mutu, duk kaza da kaza. Malam, yanda ka san za a tashin kiyama lokacin corona nan, malam. Gaskiya yan boko al'amuran ku da gyara, malam. Madadin ku ne za ku ga mutane bincike, ku fidda mutane matsala, shine ku je ku ce a baku ita ku gani, ku auna, ku yi bincike akai, ku ce ga yanda za kawai, shikenan. Kuma sai suka fi kowa jin tsoro, sai mutum haye benen shi can ya kasa kowa kasan benen fa. An yi haka ba lokacin corona, ko ba haka ba ne ba? Mutum sai haye bene ya ƙi kowa, a ce assalamu alaikum, ya kada ya ce a daga nesa nesa. Na fatan fahimta. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Gaskiya na sha mamaki a lokacin nan, malam. Ina ba ko sallah wasu daina fitowa suka yi. Ai an ce aka fito sallah da za a kamu. Awa, ina Allah ke wannan azabar? Ai Allah ya mana karon ba zai halakar da mu gaba ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Amma a taɓa can, a taɓa can. Kuma mu da ma annoba ai muna da maganinta, shine ba ma gudun kaddara kaza ka duk tsatsa gashi na zo a cin game da annoba. Bature dai ya testing ɗin mutane kuma ya gane, bai huɗu ya jarraba mutane ya gane kawai shikenan. Ya gane kawai in mutane menene innar ne kawai, ba amfani da hankali akai. Ina fatan fahimta. Wai ko dan waƙa musulmi assalamu alaikum ce a wannan muna wannan ganganci ne. Ina fatan fahimta. Kawai aka sa mutane suka ga sa wani abu mai ƙarfi, su ta wanke hannu da me sunan shi, sanitizer, su ta wanke, ga mutum bini bini yana da wata kwalba. Kai, Allah ji kanku malam. Halama ana akwai wanda yawo da wannan kwalba ko? Da kun shiru. Allah ba wa ake wallahi akwai wanda yawo da kwalba shi ma. Wanda an zauna mutum sai ga ya ga fes fes fes, shi kan karo ta gama shi. Ina ba da mu ji kai, akwai wanda aka bar labari ma, kai, la haula wala quwwata illa billah. Wai sai ringa shafa wani mai haka, sai dan yayyafa wani dan bakin dan gari gari haka, wai da ka gani sai na maka kamar irin wai hannun shi bai lafiya ga dan ka ga yau Allah ƙarya ba. Wai shi kar ya taba ka, shi ma corona ta kama shi. Wai kuma duk da sunan wai ilimi da wayewa. Dama mu mun ƙaryata ta, mun ce ba mai da ita ba. Ko dokta? Dama mun ce ba mai da ƙarya ce kawai, wani abu ake nufin yi kawai shikenan. Muka ce kuma za ku gani me ya faru. Shike wai yanzu har yanzu tana ne ta fa corona, tana ma canza suna ne, a ce corona kaza, a sa mata suna kaza, a sa mata suna kaza kaza. Tana ya aka yi aka ba su abun da suka rena mana wayo, sai su suka je suka ci gaba da ƙwallon su a cakkushe. Mu kuma aka ce to sai ka ringa sa takunkumi din da zaka je nan duka za kamar wani kamar wata kura. Allah da shi kyauta. Allah karɓa mu da ɗimuwa jama'a. To Allah kyauta. Wannan hadisi kamar muka cewa yana bayanin kudincin da'un, sannan kuma saban Allah yana iya zama mene sanadiyar samuwar annoba. Allah ke yi. Malaka qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Dawud bin Abil Furati. Ai ban gani ba. To za mu kwana nan insha Allah, lokaci ya ƙure. In Allah ya mako na gaba sai mu tashi a hadisi na gaba. Abin ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، وثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.